Wasu wai dattawan Arewa, tsinannun Arewa dai, marasa albarkar Arewa dai, wanda ba su da kishi, ba ku da kishin kanku, dabbobi, ba ku da damuwa, ba ku tunanin mustaqbal ɗinku. Muna nan akan wannan ra'ayin. Yawanmu da ƙuri'armu ta kai dole sai an amsa mana abin da muke bukata. In ba a yi ba kuma za a gani a ƙasa. Kawai abin da muke so, ku ba mu haɗin kai, kuma mun tabbatar za ku ba mu haɗin kai. Duk wanda zai kawo rashin zaman lafiya a ƙasar nan, ya cutar da mu, wallahi ba mu goyi bayansa ba, wallahi ba za mu goyi bayansa ba. Ai abu tana hannunmu ko za mu yi iyayenmu bayan mun gaya wa Allah. Haka ƙarshen saƙon shine, don Allah ku nemi mutanen kirki shiga siyasan nan tun yanzu, ku taimaki yaranku masu tasowa, 'yan boko, masu addini, wayayyu, ku taimake su, ku yi haƙuri. Dole an shiga siyasa za a ga abin da ba a so, amma an shiga ne don a samar da gyara daidai gwargwado. Kar ku yaƙi 'yan uwanku. Gama garin mutum ɗan uwanka in ya shiga, kakkai faɗa da shi. Rabo jam'iyya ba faɗa ba ne. In waccan jam'iyyar ta ci, mu ne. In wannan ma ta ci, mu ne. In ba na yin waccan, kan na faɗa da ita. In ba na wannan, kan na yaƙe ta. Dan duka 'yan uwanmu ne a ciki. Suna nan sun kafa nasu, suna nan suna shiri, ko kuma sun bar ku nakun da kuka kafa ko nakun da suke so su yi, an haɗa ku kuna yaƙa su, kuna zagin su, kuna cin mutuncinsu. In kuka karya su, to bar gurbin cikin kunde su.
Ba sa son mu saboda yankin mu, ba sa son mu saboda matsayin mu. Wannan dole ne mu voting su out. Amma wallahi mu voting waɗannan mutanen waje ba, wallahi muka je 20 2031, duk wanda ya kuka shi ja kansa. Ba abin da mu gani ba. Sun cire subsidy, sun ce mu ne za mu jaɓe. Sun kawo tax reform bill, sun kasa maganin security, ga yunwa. Ka kalli noma, noma an lalata noma systematically, aka lalata noma, domin an samar da abinci ya zama available, ya yi arha. Ka kashe 500,000 ka yi noma, ka zo ka sayar da shi 150. Saboda mai ka sai taki da 50,000, amma buhun masara ya dawo 20,000. Ka je ka samu duk wanda ya noma, a faɗi mutum ɗaya da ya ci riba, babu shi. Yanzu ya za ka sa miliyan 1 kai noma, ka samu 600 ko 500 ko 400, kuma wannan shekarar ma ka ƙara sa miliyan 1 ka, wani irin wiwi kake sha? Wani irin rashin hankali ne a tare da kai? Ka sa abu kayi asarar 600, 500, kuma yanzu ka ƙara komawa. To ba wanda ya ja mana wannan sai shugabanci, shugabancin da ba ma murna da shi, kuma ya zama dole, ya zama tilas duk wanda yake da damar wayar da kan mutane wayar da kansu akan mutanen. Wannan dole ne. Kuma dole ne idan al'umma da gaske suke, dole ne malamai su fito su faɗi gaskiya, don su suka zo suka gaya mutane cewa Muslim Muslim addini ne, Muslim Muslim kuma ya jefa mutane a cikin bala'i. Da haka dole su fito su bayanin gaskiya. Allah ya saka da Dr. Bashir Ali Umar da alkhairi, kullum yana ƙoƙarin wayar da mutane akan wannan. Haka malamai ya kamata zama su wayar da kan mutane kamar yadda ku wayar da su akan Muslim Muslim, suka yadda addini ne, suka zaba, aka jefa su a cikin bala'i. To kuma wajibi ne ku musu bayani na dalla dalla, domin Senate ɗinmu ba sa wakiltar mu, duk abin da aka kawo kawai sai ya wuce. Reps ɗinmu ba sa wakiltar mu, duk abin da ya kawo sai wuce. Lalle ya kamata duk sanata da duk rep da bai yi abin da ya kamata ba, wallahi dole ku dawo da shi, domin in an dawo da shi, wanda ya hau zai wakilce ku, kuma idan ya wakilce ku zai ringa jin tsoron za ku iya dawo da shi, naka zai yi abin da ya kamata. Yan siyasar mu na Arewa ba su da kishi. Hatta a cikin siyasar ba cutar mu ake. An cire chairman na INEC, an kawo Krista. An cire minista na defense, babban minista, an kawo Krista. An cire shugaban jam'iyya, an kawo Krista. Kuma Kristan ma da za a kawo INEC, sai aka kawo wanda yake gaba da mu, wanda ya rubutu ya sanar da America cewa wai akwai Christian genocide a Najeriya, wanda a sanadiyar haka suka zo suka kawo mana hari, a sanadiyar haka suke so su kawo sojojinsu, kuma in sun zo za su yi fyaɗe, za su yi ƙwace, za su ci mutuncin mutane, kuma duk wanda suke zama ganin zai zama musu stumbling block, wallahi za su kashe shi. Wannan shine abin da yake faruwa a ko'ina, amma mutane sun ƙi magana saboda tunanin za a kama su. To in ka kama sai me? Kamu kaɗai za ka iya. In ka kama ɗin, da ƙarshe duk abin da za ka yi shine kisa. In kai kisa sai me? Domin Allah ya faɗa: wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabb bal ahya'un walakin la tashurun. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al mu'minin. Ka Allah ce walladina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. In sun kashe kama aljanna zaka, in sun tsare ka sai mai manzo Allah an mai makirci, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Sun yi manzo Allah makirci, ko da su tsare shi, ko su kashe shi, ko su kore shi. Sun yi wannan, kai ma za a ma. Dole ne a fito a faɗi gaskiya. Dalili uku ne sai ake faɗa gaskiya, su ne kamar haka. Na farko, don ka samu uzuri a gurin Allah cewa ka faɗa. Na biyu, don a samu wanda.